Wannan kuma matashin ba kowa bane illa Ɗan Almajiri.
Gwamna mai ci yanzu yana da ƙalubale sosai gaba ne, saboda yankunan da an ka ce za a sake can APC ta ƙasa son na suka yi su yi halin duk yadda za su yi shekara ta 2027 za ta taho su ɗauki abu fantas, saboda son suka yi kowace jiha ta nan arewacin Najeriya ta koma jam'iyya mai mulki, ita ce jam'iyya APC.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu mai suna IMS Online Television, wato Information Management Services. Tasha ce mai ƙoƙarin kawo muku rahotanni da kuma abin da ya shafi rayuwar al'umma a koda yaushe. A yau ga mu cikin sabon shirin nan naku wanda muka yi mataki matasa masu fashin baki a kafafen sadarwa na zamani, inda muka lalabo muku wani zakakurin matashi a ƙaramar hukumar mulki ta Argungu da ke nan cikin jihar Kebbi a arewacin Najeriya. Wannan kuma matashin ba kowa bane illa Ɗan Almajiri. Wato Ɗan Almajiri dai matashi ne wanda aka sani a kafafen sadarwa, mai fashin baki akan lamuran da suka shafi al'umma ta kafar sadarwa. Almajiri, mune maka barka da shigowa wannan zaure.
Barka ka dai, sunu.
Masu kallon mu da sauraro za su so su san daƙiƙa 2, wane ne Ɗan Almajiri?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A sunana Abdullahi Musa Burkai Argungu, ni mazauni ne a Argungu, Birnin Kebbi da Sokoto. Sannan kuma an fi sani na da Ɗan Almajiri, wanda aka fi sani koyaushe da cikin awa 24, koyaushe saman yanar Facebook, saman yanar gizo.
Gashi ka ba da takaitaccen sunanka ko bayani akan cewa ko kai waye. Masu kallo watakila za su so su san shin ina ka taso kuma ya kai ta gwagwarmaya har aka kawo wannan lokaci.
To, alhamdulillahi, Ɗan Almajiri garin Argungu na tashi. Daga baya kuma Allah ya kaddari gidanmu ana kai yara makaranta irin ta almajiranci haka, sai aka kai mu makaranta mu da yawa. Daga baya bayan mun samu karatun addini, sai muka dawo gida kuma muka ci gaba da karatun boko. Shi ya kawo mu har yanzu, har wannan lokaci. Bayan karatun boko kuma aka aza mu saman sana'o'i. Shekara 10 da suka wuce, akwai wayanda ba su san ni saman yanar gizo ba. Abin da sun ka sani sana'a hannuna ni na kware sosai wurin yin ɗinki na mata, wanda a alal hakikanin gaskiya akwai hamma ta gona da ni zama yama ɗinki.
Kamar wace irin sana'a kenan?
Amma yanzu sha'anin aiki na wanda nake yi na aikin NEPA ya hana ni zama, amma dai still har yanzu muna yin wannan kasuwancin saboda akwai yara cikin shago.
Idan muka kalli ɓangaren kotu mai zaman kanta wadda ta soke zaɓen da aka yi a jihar Zamfara, inda ta ce akwai ƙananan hukumomi guda uku waɗanda zaɓen su bai kammala ba kuma za a kammala shi. Ya kake kallon wannan al'amari?
To, alal hakikanin gaskiya, gaskiya ina jajanta wa mutanen Zamfara, saboda ni an san cewa ni ɗan adawa nake, amma ita gaskiya dole mutum ya hishe ta ko yana so ko baya so. Da kanka ba, to gaskiya ita za ta hito da kanka. Abin da yasa nace ina jajanta wa mutanen Zamfara, wannan zaɓen da aka yi, sun yi tunanin cewa Lawal Dare, mai girma gwamna na yanzu wanda yake ci yanzu, yana tahowa, tunda har sun yi tunanin kawar da wancan tsohon gwamnan da suka yi, Matawalle, cewa bai yi musu abin da ya dace ba cikin shekara 4. Kowa ya san a Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, in aka yi zaɓe, aka yi tenuwa ɗaya, aka yi tenuwa ɗaya, to kowa ya san cewa wannan gwamnan da a sama shi zai koma ɗarewa, saboda zai amfani da ƙarfin mulki ne da kuma siyasa da kyautata mutane. To ko da bai wani abu a to a gani ba.
Ko da bai yi wani abin a to a
To amma sai aka rasa samun haka, su mutanen Zamfara suka ga cewa shi Matawalle bai yi musu abin kirki ba, kuma sun ji za su iya canza shi cikin shekara 4 nan ba kusa ba. Gaskiya ni sani na ban san lokacin da an ka yi tenuwa ɗaya ba na arewacin Najeriya an ka ce an hidda gwamna mai ci, sai ga yanzu. To tunda suna da yakinin cewa shi gwamna Matawalle, tsohon gwamna na Zamfara, bai musu abin ƙwarai, sun ka kawo Lawal Dare domin ya duba musu.
Sai ya kamata a ce ya sa wannan jiha ɗin state of emergency na komi, saboda ko da ya taho jihar Zamfara yana ta maganganu, ko gaskiya ne yake yi ko kuma aka san haka, yana cikin maganganun ba a ban mai komai ba, ba a yi mai komai ba. To amma shi ɗan siyasa duk inda yake, in har ya taho da niyyar taimaka ma al'umma, to irin wannan maganganun da yake yi ba yanzu ya kamata ya yi su ba. Saboda dalili na na ɗaya, mutanen Zamfara suna buƙatar neman ceton agajin gaggawa dangane da tsaro, dangane da lahiya, dangane da ilimi da wasu abubuwa na more rayuwa. To ya kamata a ce ya yi focusing wannan, tunda har shi gwamna ne zaɓaɓɓe wanda an ka rantsarsuwa, ko babu kuɗin yin wannan abun zai, tunda na san ma'aikaci ne na banki, to ya yi amfani da wannan basira tashi da ya yi ta banki ya samo ma mutanen Zamfara walwala cikin ƙanƙanin lokaci. To amma sai aka samu akasin haka. Muna gani 'yan uwanmu masu rubuce-rubuce suna cewa jihar Zamfara tana buƙatar agajin gaggawa, amma an to an shiru, sai faɗa ake yi. Yau gwamna mai ci ya yi magana, jibi gwamna mai barin gado ya yi magana. To abubuwa haka na za su taɓarɓarewa har a cimma wani lokacin da ba a iya yin komi. Tun da dai yanzu ban san wani abu da shi Lawal Dare ba, ba dai ɗan jihar Zamfara nake ba, amma in yayi muna gani saman yanar gizo, amma abubuwan da ya kamata a ce ya yi tackling cikin ƙanƙanin lokaci ba su yayi ba, sai ya kama
Yanzu kenan in na fahimce ka, kai ka gamsu da kotun ɗaukar ƙara ta ce zaɓen bai kammala ba, a sake kammala shi da ƙananan hukumomi uku?
To hujjar da kotu ta basuwa hujja ce mai ƙarfi na cewa tana son a sake wasu gunduma guda huɗu. To in har wannan kotun ɗaukaka ƙara in har ba ta da hujja, to ba ta iya yin wannan hukuncin. Amma tana da hujja sai ta datsa. Kuma sannan ina ganin akwai ƙalubale sosai ga Lawal Dare, gwamna mai ci yanzu. Yana da ƙalubale sosai gaba ne, saboda yankunan da an ka ce za a sake zaɓe, to yankuna ne wanda ya san hadda garin mai girma gwamna wa mai barin gado shi Matawalle, hadda garin su Maradun za a canza. To kaga akwai ƙalubale gaban shi, saboda a yadda muke kallon siyasa yanzu, muna tunani ga nawu lissahi can APC ta ƙasa son na suka yi su yi halin duk yadda za su yi, ko da shekara ta 2027 za ta taho su ɗauki abu fantas, saboda son suka yi kowace jiha ta nan arewacin Najeriya ta koma jam'iyya mai mulki, ita ce jam'iyya APC. Ni ga nawa hasashe.
Mu koma a jihar Kano ma, a kotun ɗaukar ƙara da ke Abuja ta tabbatar da cewa Yusuf Nasir Gawuna shine wanda ya ci zaɓen jihar Kano da ƙuri'u masu rinjaye, inda ta ba da tabbacin cewa Abba Kabir Yusuf kenan ya sauka bisa karagar mulki. Ya kake kallon wannan gehen?
To alal hakikanin gaskiya, mutanen jihar Kano abin da sun ka zaɓa daban, abin da kotu ta ba su daban.
Misa ka ce haka?
Dalili na shine ba zai yiwu ko akwai wata hujja da kotu za ta iya basuwa na cewa za ta cire wasu ƙuri'u waɗanda ba a yi ma ba halastatti ba, amma kuma ba tare da sa hannun hukumar zaɓe ba.
ba halastacci
Abba Kabir Yusuf farkon mulki ne ya yi wasu kurakurai na ganin cewa shi gare shi ba kurakurai ba ne ba, kamar aiki ya zo yi. To alal hakikanin gaskiya wannan lokacin ya yi saurin yin wannan ayyuka. To akwai Yawwa, kamar rushe-rushen da yi.
Kamar rushe-rushen da ya yi ko?
Akwai in yana da hujjan wannan rushe-rushen din, to sai ya bari zuwa lokacin da ya saita jihar Kano tare da mukamai da komai da komai, sai ya sa a yi wannan ayyukan. To amma kaga sai ya yi ƙoƙarin kamar akwai haushin gwamnan da ya wuce, kamar yana jan haushin gwamnan da ya wuce ne. Ni ka ganawu Eh, ganawu lissafi.
Kamar ya so ya huce haushi.
To sai kuma talakawa da waɗanda aka rushe ma wurare da sauransu suka zo suka yi ta addu'a. Allah ya kawo abin da ya kawo har ya kai ga jiya kotu ta ce ya ba da mulki. To in za ka kalli siyasa
Yanzu kana ganin waɗannan abubuwan na da ya yi na rushe-rushe da kuma addu'o'in talakawa ke bibiya ce?
To lahi ganin ne kamar wannan ne. Saboda shi addu'a wanda aka zalunta ka ba shi. Saboda shi ya so ne ya yi gyara, amma kuma ba a gyara bisa kuskure. In zai tsayawa ya yi bincike da sauransu, in kuma turo shi an ka yi Wallahi alhamdu, sai ya je su ta abu. Amma siyasar jihar Kano za ta yi gaba ta yi baya, don saboda in yanzu Allah ya kaddari cewa sun je kotu ta gaba an ka ba Yusuf Gawuna gwamna, to kuma za a koma dawowa ne ayyukan da wannan ya yi. Kawai misali kai yara talakawa makaranta, yaran talakawa makaranta, kaga abu ne mai kyau. Amma kuma in shi ma zai dawo ya huce hushi, yaran za su dawo gida su zauna. Wani bai da zarafin da zai ci gaba da karatu.
Kaga jiha ta ci baya kenan.
Ka gani.
To mu gangaro mu dawo a jihar Kebbi. Ba da jimawa ba a cikin kafafen sadarwa, musamman inda ka yi ƙaurin suna ta Facebook, inda ka rubuta cewa a zaɓen shekarar 2027 akwai kallo. Shin me kake nufi da wannan?
To, alal hakikanin gaskiya, wannan magana tawa tana buƙatar sharhi ne mai tsawo. Amma a dunkule, abin da nake so in sani, kwanan shekaran jiya wani wanda yake tunanin cewa an kafa wannan gwamnati da shi ya hidda wani audio, kuma jigo ne, kowa ya san shi, ya hidda wani audio da yana zargin wasu da hana gwamna yin wasu al'amurra, misali kamar irin shawara da mutanen da sun ka dace, sannan da ba da mukamai inda ya dace, sannan da ayyukan da sun ka dace cikin zamanin ga da ake ciki. Ala hakikanin gaskiya, ko da ni ɗan adawa ne, ko da Dr. Nasir Idris ya zo jihar Kebbi, jihar Kebbi tana buƙatar agajin gaggawa ita ma, saboda akwai abubuwa guda uku waɗanda muka tunanin cewa, guda uku zuwa huɗu waɗanda muka tunanin cewa inda a ce gwamna ya yi focusing a kansu.
Kamar da me da me kenan?
Eh, inda a ce gwamna ya yi focusing a kansu, to alal hakikanin gaskiya mu ma da 'yan adawa za mu kulle bakinmu mu ci gaba da. Na farko, akwai naɗe-naɗen da an kai, an ka ba 'yan siyasa, an ka ba su mukamin gwamnati. Masu mukamin gwamnati an ka ba su mukamin siyasa. Na biyu, akwai aikin da bai cika shekara guda ba wanda gwamnatin jihar Kebbi wadda ta wuce ta yi, ta hidda makudan kuɗi waɗanda in abin a ce a raba su ne ga talakawa, to akwai community guda wanda za a hissu a cikin talauci. An kashe miliyan 30 an yi roundabout shatale-tale, yanzu kuma an dawo da baya ana rusa su.
Ba ka ganin duk yana daga cikin aikin salon gyara birnin jihar?
Wallahi alhamdulillah, duk gwamnan da ya san abin da yake in ya hau, Birnin Kebbi tana ɗaya daga cikin haushin mu, mu je wani gari mu iske cewa babban birnin jihar su ya hi namu birni. Akwai ayyukan da sun ka dace a yi su a wannan lokaci, akwai ayyukan da ba su dace a yi su a wannan lokaci.
Ka so Guda biyu sura na uku.
Madalla, kaga na so a ce gwamna ya yi hankali ne ya koma sosai wurin ba talaka tallafi kai tsaye. In za mu yi recalling back, za mu dawo baya. Gwamna mai ci, gwamna mai ci, wanda gwamna wanda ya wuce ya yi iya nashi ƙoƙari wurin tabbatar da wutar lantarki, wanda ba a san amfanin shi ba sai da bayan ya daga.
Wai a
Ta wannan ɓangare muna yaba ma Atiku Bagudu, saboda taimakon talaka na an kai kai tsaye ba tare da an sa 'yan siyasa ba. Ko da siyasa ta shigo ciki, to kalilan na za su amfana da ita. To me, in an ka ba talaka wuta, an ka ba shi tallafin wuta, to an ba shi taimako ne kai tsaye wanda zai amfana da shi, tunda in an ka ba su wutan nan, talaka ne sai ya dai shata. Kuma akwai sana'o'i birjit wanda talaka, ƙananan sana'o'i wanda talaka zai rikewa da wannan sana'a, sai wannan wutar lantarki din wanda za ta ba shi damar da sauran Kwarai kuwa, wanda za su kawo da kansu ba tare da gwamnati ta waiwayo shin suna da abin yi ko ba su da abin yi, ka yi karatu ko ba ka yi karatu ba.
Masu aski, ɗinkin tela, walda da sauransu.
Wa'annan sana'o'in kamar ma yanzu ya zama abin ado ko kuma abin ma a ce gori, alfahari. Kaga mutum da abin yi yana tunƙaho, ko aski yake yi, ko walda yake yi, ko ɗinkin tela yake yi, da sauran sana'o'i waɗanda sun ka ta'allaka da wutar lantarki, sai ga mutum yana tunƙaho shi ai yana da abin yi. To irin wannan taimakon shi ake kira taimako kai tsaye. Akwai kuma taimako ɓangaren ilimi. Ilimi in ka bashe shi, an ka to an ka yi garan bawul a kai ne, tun da shi wannan gwamna mai ci yanzu na jihar Kebbi ya hito ne daga cikin tsatson malamai. To ya kamata a ce ya yi duba da wasu matsaloli da malamai suke fuskanta. Na farko, rashin walwalarsu. Na biyu, ya koma duba albashinsu. Na uku, a koma duba yanayin makarantun ne yadda suke.
Baka ganin ba da jimawa ba ya samu wata doka hannu wadda a Sani masu karantarwa, wato malamai, za su shekara 60 da
Malaya, an sha cewa ana sa ma abu hannu kuma abin ya zo ya ƙi yiwuwa. Kai, abun da ɗaya muka buƙata a yi a ƙasa, shi muka buƙata. An sha cewa an yi approving ɗin abu, an samu abu hannu, amma kuma zartarwa kuma ya ci tara.
To ai an yabe shi wannan gwamnan da cewa mai faɗa da cikawa ne lokacin da ya ba da approval na waɗannan ayyukan da ake yi a cikin babban birnin jiha. Wansa ake aka ga an fara aiki. Wannan bai zama izina ba.
To in har da wansa yake ya fara aiki, ya kamata a ce kamin yanzu an gama wannan aiki, an shiga wata sabga. Saboda abin da nake so kai la'akari da shi, babu abin da gwamnati ba ta iya yi. In ta taɓa nan, ta taɓa nan, ta taɓa nan, sai a taru ga baki ɗaya a yabe ta, a kulle bakin yan adawa. Amma a ce a ɗunguma a yi wuri guda, shine abu bai yiwu ba. Kuma babu dacewar a ɗunguma a yi abu wuri guda ga abin da aka buƙata. Mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ziyarci asibiti ko ɗaya ko biyu, na tabbatar da ya ziyarci asibiti, kuma ya san irin halin da suke ciki na rashin kayan aiki da ƙananan abin da ya fara yi wanda na ji daɗi ne ni karan kaina, lokacin da duk wani ya yi kira akan a ce a bibi Fatilami asibiti inda ake haihuwa, inda mata suke haihuwa, suna cikin wani halin haulayi, sai ya sa SA ne, ban taɓa mancewa, Shafi'u Zauro, ya teye mai binciken gaggawa. Shafi'u Zauro, Honorable Shafi'u Zauro ya te ya ɗauko report ya kawo mai, har yanzu shiru muka ji.
Kana nufin ba a yi komai?
Gaskiya ban tunanin cewa an yi wani abu, saboda inda an yi wani abu da mutane sun hito suna faɗi. Saboda shi yasa muke ce maka za a yi approving na abu, amma kuma zartarwa shi ya kasa.
To ai wannan ziyarar da kake magana, bayan Shafi'u ya kawo report ne sai shi mai girma gwamna ya je da Ba a yi komai ba kenan.
To akwai abin da aka yi ne? Gaskiya ban san abin da aka yi ba a fannin lafiya jihar Kebbi. Kawo yanzu wata 6 a ce an yi wani abu, gaskiya ban gane shi ba. Don saboda in yanzu ka tafi za ka je, in yanzu an ka ce ma mai girma gwamna zai shiga wata asibiti, za ka ga ma'aikata an shashshare an yi, amma yana ɗagawa sai ka isko kuma ta komo inda take. To amma wannan gyaran da ake yi kamin mai girma gwamna ya to in ya ce zai na, to shi muka son ya Ya daure har illa masha Allah.
Ya daure.
Shi yasa muke ganin dacewar a waiwayo ɓangaren lahiya, a waiwayo ɓangaren samar da wutar lantarki, a waiwayo ɓangaren malamai. Ko waɗanda an ka waiwayo, to talaka ya san cewa ana mulki zaki, saboda su ɗaya na zaka ba talaka da ire-iren su ka taimaka mai katse ba tare da 'yan siyasa sun shiga ba.